Ka biya wannan sura da duk adadin da kaga za ka iya, ka riƙe shi, ka riƙe wannan adadi, sannan ka sa buƙatarka a gaba, buƙata za ta biya alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi'adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel na mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwar mu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel na mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja da girma. Wannan sirri sirri ne na auliya Allahi, sirri ne mujarrabi gurin salihan bayan Allah. Ga duk wanda ya riƙe wannan sura, wannan ba bara baka adadi ba, ka samu adadi da zaka iya, adadi mai sirri tun daga kan ƙafa 7 in da ka riƙe ta duk bayan sallah ne, ka karanta ƙafa 7, ka roƙi buƙatar ka, ka riƙe wannan na wani ɗan lokaci, ko 41 ko 21 ko ƙafa 70 ko ƙafa 111 ko 313 ko 1111, ya danganta ga yanayin buƙatar mutum. To mutum zai riƙe adadin da ya ga zai iya wannan sura, yana biya ta ga duk buƙatar da mutum yake da ita. To fa insha Allahu wannan buƙata ƙarshenta ya zo, za ga biyan buƙata alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri sirri ne mai girma, sirri ne mai sirri, sannan sirri ne wanda duk wanda ya riƙe ya sa buƙatar shi a gaba zai farin ciki, zai samu addu'a ta alkhairi. Wannan sura ita ce suratul zalzala, suratul zalzala. Amma ya zama koyaushe mutum zai yi wani sirri, kamar yadda muke faɗa kullum, mutum ya yi miftahul amal kafin ya fara sirrin, ya yi salatin Annabi, bayan haka ma ya gama ya yi salatin Annabi. Man jadda wajada. In kana da sirri, kai ka san girman buƙatarka. Eh, kai ka san girman buƙatarka. Duk lokacin da ka yi abu da yawa, to kai za ka ga da yawa, dan ba zai yiwu wani ya yi da yawa kai kai kaɗan kuma ka fi shi sauri da wani wannan ba. Duk lokacin da ka riƙe abu, to yanayin yadda ka riƙe, yanayin yadda za ka samu. To wannan sirri, kamar yadda muka faɗa, sirri ne mujarrabi akan duk wata buƙata da mutum yake da ita, kowace iri ce. Insha Allahu ka sa wannan sura a gaba, to za ka ga bayan buƙatar ka alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suratul zalzala, wanda ba san surar da ake ce mata zalzala ba, ita ce iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha athqalaha wa qala al insanu ma laha, zuwa ƙarshe. To wannan sirri haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.